Mu yanzu a jihar Kano a magana tsangaya, to ba mu san ana yi ba. 'Yan islamiyu, 'yan duk in zaka je zaka sai 'yan islamiyu, an ji an ɗan gaggaito 'yan islamiyu su kaza kaza kaza, wanda dama su dama kamar tsarin boko ne dama. Su 'yan rigar sati ne, su ci nan su ci nan, ba wani mai karatu Alƙur'ani zaka je ka ce wani ya amfana wata gwamnati in ba gwamnatin baya ba ta Ganduje. Dukkan wani wanda aka ba kwamitina ba wanda taɓa tsangaya ya je wani karatu Alƙur'ani, ba wanda taɓa cin gajala, ba wani taɓa cin kai, ba wanda taɓa kwana bai ci ba wallahi. Amma mu ko wallahi mun kwana ba mu ci ba, mun yi mene wallahi ban san iyaka ba. Na ci gajalan nan, na yi komi, amma yau zuga shi wai mu ne yau muke wannan rayuwa mutu kwakwai da kwakwai. Duk wannan tabbatar da wannan 'yan tsanga da aka yi kaza kaza, jiya ne muke jin kaza a labarai kaza kaza, za a waye mana da kai. Mu ni mu wani shekara 72 a duniya, waye za a waye mana da kai ta ina?
AMC Hausa, hasken al'umma.
To sunana Alaramma Tukur Ladan, shugaban ƙungiyar alamomi na tarayya gaba ɗaya, Hizbur Rahman Fitatul Qur'an, da lokacin gama muke zaune. Ke tafiya da mun zo mu yi wannan ƙorafin, mu faɗa ma shugabanni tsoron Allah. Shi duk abin da ake so a yi shi, duk abin da ka ba yi shi ba dan Allah to bai ɗorewa. Amma abin da duk aka yi dan Allah zai ɗore, musamman kamar da ake ta kakabin tsangayu, tsangayu, tsangayu. To yanzu gaskiya fi sabilillahi duk yanzu ma harkar tsangaya wato ana dukan kura da gware ne kurin. 'Yan boko ne kurin aka danƙa ma wannan abu. Ɗan boko me ya sani harkar Alƙur'ani?
Akwai 'ya'yan bokon da suke da ilimin addini.
Akwai 'yan boko suka yi a karatun Ƙur'ani wanda ma sai ka ga ma sun fi ƙira'a ga ta nan kamar su nuna ma ga Ka'aba, amma sai ga babu gaskiya. Tsangaya karatun Alƙur'ani wanda muka yi na allo, tsangaya shine tsangaya, amma duk karatun Islamiyya a yanzu ba tsangaya ba ce. Kamar makaranta ce jeka ka dawo. Kuma tudu biyu suke ci masu karatun malaman Islamiyya. Su ne masu rigar sati kuma. Su ne su ci nan, su ci nan. Su ne kuma duk sun hana abu ya ɗan tsallako ya zo wurinmu. Mu mata Ƙur'ani da allo, wanda ba mu san komai ba sai Alƙur'ani. Amma duk wa'annan 'yan boko ne wallahi. Kuma ga su, kuma su gwamnati ta sani. Kuma duk aka ce za a bi wannan, mu dai wallahi a wannan ba za mu amfani komai ba. Ka ji an ce gwamnati tarayya tana ba da ta agaji haka Alƙur'ani. Ka ji gwamnatin, musamman ma gwamnatin Kano, ƙarƙashin jagorancin Abba Gida Gida. Ko an muke ta aka zaka, har yanzu wallahi ba wani mahatin Ƙur'ani na kirki na Allah wanda zai ce an fara a wannan gwamnatin Abba Gida Gida. Ai mu ne. Ba fari muke ba. Mun ba da gwamnati a wannan gudunmuwa a wannan gwamnati wallahi 100%. Kuma don mu samu agaji mu ma a san ana yi da mu. Amma yanzu an zo an ɗauki masu 'yan gwamnati tsangayan nan duk ba su to tsoron Allah da za mu ce kurin. Amma babu Allah gaban su gaskiya.
Amma idan ka ce an zuba 'yan boko a kwamitin tsangaya sai a yi mamaki, saboda malaman da ake juwa suna kiran kansu malaman tsangaya su ne suke kula da harkokin tsangayar. Amma kai kana zargin cewa kamar babu malaman, ba malaman tsangaya a cikin kwamituttuka.
Babu. Dan zan iya maka, zan baka misali. Lokacin tsohuwar gwamnati da ta wuce ta Ganduje a nan jihar Kano. Ai ka ga ai da yake shugaban namu mai tsangaye, ai alaramma ne mata Ƙur'ani kuma gwani ne, gwani Yahuza. Kuma an yi ilimin tsangaya dole, wanda kuma an tattara mu. Shi gwani Yahuza yake abin hannunsa yake, kuma adali ne a taƙaice. Shi ma gwamna a lokacin ya zama adali. Kaga bai sawo wasu sai ce ku je can ku huɗa ku ta mata Ƙur'ani. A shi dai a jawo masu, a nemo musu mata Ƙur'ani gaba ɗaya na kam na jihar Kano. Ku to wallahi haka na aka ta gwani Yahuza ne ya ba aka ta ba mu fam fam. Muka zo wallahi tallahi duk inda ka sani ni kaina sai na amfani buhu 12 na shinkafa, tara na gero uku, kuma ga manyan kuɗi aka je ta cefa ne.
To a wannan
Amma a wannan gwamnati tun da mai girma gwamna Allah kawo Abba Gida Gida yana hawa aiki. Amma gaskiya sai mu ce duk mataimakansa gaskiya gaibu ne, ko mu ce kwamishinoni ko SA SA na tsangaya ko na wace ce ma, to wallahi ba su da tausayi, ba su da imani.
Ko dai a tsangaya ba ku san ana yi ba kake so ka ce ko yaya?
To me ai gwamna ma muke so tuga ya ji duk wannan tabbatar da wannan 'yan tsanga da aka yi kaza kaza, jiya ne muke jin kaza a labarai kaza kaza, za a waye mana da kai. Mu ni mu wani shekara 72 a duniya, waye za a waye mana da kai ta ina?
Ta mi kawo man da kai ka taimake ni kuma ka ban ɗan wani abu. Ni ma in je in rayuwa ta in samu wani abu. Amma kuma ka zo ka taimake turanci, ni na iya wa turanci na komai da duk makarantu nan. Kuma yanzu wallahi na 100% muna ba gwamnati goyon baya. Amma a ce kamar yanzu ɗin nan gwamnati Abba Gida Gida, duk inda ka duba wallahi tallahi kuka ake. Saboda ba wakilai wanda za su taimaki Abba. Ai kaga Abba ana mai yaba masa. Duk inda ka duba ayyuka ga su nan ana ta yi, amma aiki za mu ci? Ko kuwa mu ba su a jiƙa ma hantunan mu. Mun yi wannan gwamnati don mu a taimake mu, a duba mu, ko kujerun Makka nan har yanzu ba wata gwamnatin ba mu ga wani malami ta biya mu kujerar Makka ya je, sai yan SA, sai yan koren nan nata kurum.
Amma Malam Tukur Ladan.
Na'am.
Harkar ku ta tsangaya da aka ce ake so a wayar da kai ko a zamanantar da ita.
Eh, na'am.
Ana so ta tafi daidai da zamani ne kamar yadda tsangayu suke a duniyar musulunci.
Na'am.
Yadda ilimin zamani ya shiga lungu da saƙo, shi yasa ake ɗebo su daga cikin ɗalibanku da aramomi. Aka ce ma ga wani tsari da muke jin wasu jami'o'in suna yi cewa idan ka yi hadda ko ka yi saukar Kur'ani a tsangaya, to ka daidai yake da ka yi ka samu kwali na NCE. Wannan ba ci gaba ba ne ake ƙoƙarin kawowa, amma ko kuma kuna neman ku yi fatali da shi?
To wallahi tallahi ba ci gaba ba ne.
To.
Don makarancin Alƙur'ani na gaskiya, mu in son samu ne, ba dan da yanzu abin ya zama makarancin Ƙur'ani bai zuwa cikin birni ya zo ya karatu. Eh, a da mu yadda muka yi.
To, ya
Wallahi sai dai ka tafi ƙauye in dai karatu Alƙur'ani kake so. Kuma dan Allah, duk daga wannan zamani ne Allah kamu da ake cewa a samu kwali, a samu kwali. To duk cikin wani kwale-kwalen ake samun cuta take shiga.
To.
Eh, shi ke muka samu bambanci. Ai alarammomi duk ɗaya ne, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. Kuma wallahi mu in za a ba mu kurin mun ce muna son a haɗa kan nan. Ko mu ilimin zamanin nan muna son shi wallahi. Mu yi shi saboda mu taimaki kanmu da komai. Amma yanzu duk inda ka duba ba wannan ba, gaskiya ba haka ba ne. Ai gwamnatin baya kullum ka gani ba ɗan APC ba ne, ɗan NNPP ne Kwankwasiyya. Amma har yanzu kuka ake. Kowa in ka diba gidan wallahi kuka ake. In ka duba dan yanzu dan Allah dan Annabi, in ba dan shi Abban da yake mana yan aikata kan me sai wallahi zaɓen Abba sai mu ce bai tsina ma al'umma komai ba.
Ko a tsangaya kenan.
A tsangaya a taƙaice. Amma a kowa ma in ba ta ake ana jika makoshin yan jam'iyya ba, wa aka jika makoshi? Yan gari ba su a jika masa makoshi. Ina so in ji hankali ga gwamnatin tarayya ita ma, kamar irin wannan maganar tsaron nan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Duk inda ka duba kashe al'umma ake, ba tsaro ƙasa, ba komi. To mu koma harka addinin musulunci da Allah ya ce ayi, kamar zaman ribaɗi ɗin nan da ake cewa. Ai haka Allah ya ce shekara wajen 1000 baya nan ta wuce. Ai kaga haka aka taho har ana sata al'umma a nan wajen su zama bayi. 'Yan jihar Kano su saci 'yan jihar Katsina su zama bayi, 'yan ina ne. To ga a lokacin sai aka ba da shawara aka yi ganuwa. Shine zaman ribaɗi. Kuma wannan ibada ne shi zaman ribaɗi. Haka za ka ta sa kanka ku tafi ku toshe wannan kafa da wannan 'yan ta'adda ke shigowa. To shine, amma yanzu aka gewaye a ce misali kamar jihar Sokoto, Sokoto an gewaye ta, an mata ganuwa. Kowace ƙofa a yi mata ƙofa kamar guda 10 kaza kaza, nan ga masu shigowa nan an san su da 'yan ƙasar duk abin nan.
Arama Tukur Ladan ya san yadda yanzu gari ya cika.
Ko Katsina a yi mata wannan ganuwa, ko jihar Kano a yi mata yanzu.
Bayan wannan ganuwa ba ku da wata hanya ta addu'a da za ku a matsayin ku na malaman tsangayu za ku ba al'umma da kuma gwamnati domin ku ce ga gudunmuwa da za ku
Mu yanzu wallahi tallahi kullum addu'a nan muke. Kullum addu'a muke Allah ba da lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Amma kullum abin sai ƙara.
Ba kamar da ba ko?
Eh?
Ba kamar da kuke addu'a.
Wallahi kamar da, dan ni yanzu ina tsammanin da ba zan sauka Alƙur'ani ba wallahi sai rana ɗaya ɗaya. Da wasu Ƙur'ani. Duk wani gantarin da kan ina yi in je nan so muke muga ta gaskiyar gwamnati. Amma duk gwamnatin nan wallahi daga sama ta tare zuwa ta ƙasa wallahi duk mayaudara ne. Ba Allah ba suka sa gaba. Kwanan na ji wannan Najana magana tana cewa mu yi amfani kujerar Barau. To ai ba Barau ba kurin, dukkan wakilan namu na arewa sanatocin mu yi amfani kujerar su dukkan da mu yi amfani su, mu suka tsira na al'umma. Kullum wahala muke, ba ƙasa, ba tsaro, ba komi. A bakka ma mu mun zuba sana'o'in nan duk muna yi, mun iya. Amma har yanzu wallahi ba mu da jarin kwandala ba. Mu yanzu a jihar Kano a magana tsangaya to ba mu san ana yi ba. 'Yan islamiyu, 'yan duk in zaka je zaka sai 'yan islamiyu, an ji an ɗan gaggaito 'yan islamiyu su kaza kaza kaza, wanda dama su dama kamar tsarin boko ne dama. Su 'yan rigar sati ne, su ci nan, su ci nan, iyayen 'ya'ya su biya su, kuma gwamnati su ta biya su.
To ina za su mu ko? Wallahi sai dai Allah ya biya ka. Ba wani mai karatu Alƙur'ani za ka je ka ce wani ya amfana wata gwamnati in ba gwamnatin baya ba ta Ganduje. Wallahi an maida mu sabu da musamman ma gwamnati Abba Gida Gida mu da bata taimake mu ba. Ba mu ga wanda aka taimaka ma ba.
Me kiran ka ga gwamna akan wannan bambanci da ake?
Abin da ke so gwamnati, dan gwamna, ina so dan Allah ya tsoron Allah kuma ya diba harkar nan, harkar alarmomi wa mu ne fa 'yan siyasa ko mun ba da gudunmuwa, amma wallahi ba mu san ana bi, amma ya samu mahatar Qur'ani ma tsoron Allah. Kuma ba wai wanda zaka je wajen shi kai ko bai ba ko ba ku sha tulawa, ya ma tulawa kamar ku ta muga, amma sai ka ga dukkan wani wanda aka ba kwamiti nan ba wanda taɓa tsangaya ya je wani karatu Alƙur'ani, ba wanda taɓa cin gajala, ba wani taɓa cin kai, ba wanda taɓa kwana bai ci ba wallahi. Amma mu ko wallahi mun kwana ba mu ci ba, mun yi mene, wallahi ban san iyaka ba. Na ci gajalan nan, na yi komi, amma yau zuga shi wai mu ne yau muke wannan rayuwa mutu kwakwai da kwakwai.
AMC Hausa, hasken al'umma.